الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah. To, kamar tambayi da ya zamto aka yi min, na farko dai ana ce mun Mahmud, shine sunan da ya zamto yake suna na Mahmud, amma sunan da ya zamto duniya ta sani da shi akan ce mun Yawale. Haifi ni a wannan karamar hukuma ta mata Kura, a Ƙofa Arewa Rimi, wanda ya zamto ake cewa da gidan ya zamto su tsofaffi sukan ce gidan Shehu Bukar, wanda ya zamto yake a yanzu a zahirance akan ce gidan Malam Gwanki. A girma a gaban su iyaye, shi mahaifina da kuma ita mahaifiyata Hajiya Sa'adatu, gaba ɗaya Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Na taso kuma alhamdulillahi na rinka zama a gurin wan mahaifina, Allah Malam Lawan, da shi ma Allah ya masa rasuwa. Na rinka zama a wajensa. Bisani kuma mahaifina ya zamto ya saka ya sa min ɗan ba, wanda ya zamto na isa shiga allo kenan, da shi saka min allo an baki. Kuma alhamdulillah ina nan a gurinsa ne ta da gama babbaku ne farfaru na fara hajjatu ma. Wannan alhamdulillah ana tafi a wannan gaba, Allah ya kawo sanadi ya zamto aka shige ya ji Ƙofar Bai ga makarantar malami da ya zamto ne kolanta a gurin soyayya ta Ƙur'ani irin ta mutan da. Bai san shi ba, kawai ya gaya wa wani yayana Allah Malam Ibrahim, shi ma Allah ya masa rasuwa, Allah ji kansa. Ya zamto ya ce da Allah a nema min alfarma gurin malam domin ya zamto da kawo ɗana wannan guri. Aka ta zuwa nema dai irin neman ilimi irin na da mai albarka, aka ta zuwa wajen malam, aka ta zuwa wajen malam namu na Ƙofar Bai domin ya yadda ma cewar a kawo din, domin ina gwaji dai ga cewar da gaske ake koko ba da gaske ake ba. To alhamdulillahi ana tafi dai, ana tafi kuma har zamto Allah iya sa Allah iya yadda, malam ya ce to ya yadda a kawo ni. Aka ɗauke ni aka kai ni wajen malam namu na Ƙofar Bai, nake zaune a gurinsa har ne sauka kuma ta farko na juyo. An samu sauƙinsu, Allah ya sani ba a sha wahala wajen harka hadda abin da ya shafi Alƙur'ani, an samu sauƙi. To alhamdulillah shi ma harka da ta shafi ta abinci, malam namu na Ƙofar Bai, Allah ya saka masa da gidan aljanna, shi yake ɗaukar nauyin abincinmu safe, rana da dare. Wannan izamto zai kasance wani bawan Allah ma mahaifinsa sai shekara bai je wajen malam ba, amma malam bai daina wannan aiki da ya zamto yake yi ba. Ina yin sai dan Allah saboda ayi Alƙur'ani. Ban fara bara da kaina ba sai da ya zamto na gaban malami na. Wani abin Allah da ya zama aka samu juyi a ƙa'ida mutum yana ƙolo shi nan yake bara, amma ya zamto ya fara yawon gardanta, to kuma zai kasance barar ya ta zamto ya raba da ita. To duk kuma lamarin Allah sai ya kasance sai da na fara yawo da kaina sannan kuma na kama bara. To wanda ya zamto kamar irin dan ƙalubale da ya zamto aka gamu da shi, Allah ya sani bana mantawa wata tafiya da ya zamto na yi a Faruruwa can Dambazau, ƙaramar kuma ta kai. Na tafi ban san kowa ba, ban san garin ba. Wanda ya zamto na sauka a Dambazau a Kacako, mota ba ta tashi ba sai wajen ƙarfe 6. Na tafi ga ruwa ana yi, na sauka Dambazau ban san kowa ba, bayan sallar magariba ga ruwa ana yi. Kuma akalla in za ka shiga Faru a wannan lokaci babu gada, ba musu gada ba wannan lokaci, sai ka haura kogi biyu. Kuma haka muka tafi, sannan ba wannan hayaniya ta duniya. Ban san bawan Allah bai ce shi ma Faruwa za shi. Na bi shi ga kaya a tafiya irin ta gaddi, ga kaya a ka da hannu da waye. Allah ya taimaka ya riƙe min wani kayan, ya zamto muka tafi muka je ban san kowa ba, ga dare yayi. Gashe muka zube kaya a cikin wani gida, wani shago, wannan aka yi walƙiya da ina daga cikin ɗakin, wallahi sai na hango walƙiya da ya zamto take a cikin ɗakin. To ƙarshe dai ce masa da gaskiya har ga Allah ba zan iya kwanciya nan ɗakin ba, ban san me zai kasance ba, ni ga ni bako, wani abin ya kasance ko ginin ya faɗi, na shi kayana dai su zauna a ciki. Ƙarshe dinya mun wajen wani shan magani irin ɗan asibiti haka na shan magani, na je na kwana a gurin. To.
Kuma a cikin taimakon Allah da safe muna ta nema, muna gidan wasu garada, mun gama cin gajala. Allah ya taimaka wajen wayan na zo wajen su, Allah ya haɗa da su. Abin da ya zamto ya bani wahala, wanda ya zamto zan iya faɗarsa shi kuma wannan ba sanadi, kawai jarraba ce daga Allah. Sannan ya zamto nake yin farfaru a gaban mahaifina. In na ce nan ga Malam Gwanki, kakana kenan a gefe, shi kuma ga mahaifina ina biya min. Idan ya ce min, ya gaya min harafi a cikin Fatiha ne wannan zancen da muke yi. In ya gaya min harafi, in na faɗa sai na ce ko. To ashe su bayan Allah ba sa so ka rinka cewa ko, saboda wadan ko ɗin in ta riga ta bi ka, ashe wai sababi ne na shakku. Eh, ba sa so ka rinka cewa ko. In na ce ko ɗin nan sai i dake ni. In ya sake faɗa sai in sake cewa ko. Wai in na faɗa sai in tambaye shi ko. To wannan ko ɗin shine ba sa buƙata. To zan iya cewa har ga Allah ita ce abin da zan yi faɗa, irin abin da na sha wahala a kan lamarin Alkur'ani, wanda ya zamto ina cewa ko ɗin, ina cewa ko ɗin, sai da shi Malam Gwanki ya ce ai wannan ko ɗin da kake faɗa shi za ka daina, shi ne ba a so. To wannan shafin gaskiya yana da faɗi, sai dai a yi shi takaitacce. Abin da ya zamto ake faɗi abu ne guda uku: inda za ka kwanta, da abin da za ka ci, da abin da za ka sha, su ne dama matsalar ɗan adam. To amma alhamdulillah, Allah ya sani komai Alƙur'ani ya yi. Kuma alhamdulillah akan abin da ya zamto ake so mutum ya ginu, kuma Alƙur'ani ya zamto a ce ana kansa a harka ta makaranta. Ana zaune, Allah ya kawo ta jarrabawa da ya zamto a game da ita ta iska, ta zo ta ɗauke gurin. Wani bawan Allah, Allah rahama, Malam Uba Dawaki, ya zo i gani ya ce to yadda kai ya zamto ban ce maka wani abu ba ne akan abin ka ce ban ce komai ba. Ce amma wannan ba dan haka ba, ni ba wani abu da ko Allah ya sauke ba zan ce maka ba. Na tabbatar wannan tun daga Allah ya yi wannan, akwai abin da zai yi da yafi wannan. To kuma alhamdulillah ana zaune, Allah ya kawo su bayan Allah daga wata ƙasa daban suka zo, ya zamto aka yi gina makaranta da gurin kwanan kolawa da gurin karatunsu da gurin zagawa da duk abin da ya kamata dai ya zamto a ce almajiri ya samu. Alhamdulillah, Allah ya yi mana, kuma sanadin Alkur'ani mun same shi. Da aka zance na gaskiya kaban ɓangaren abin hidimar da ya zamto Alkur'ani imana da irin nasarori da aka samu, to bayyana su irin wannan har ga Allah suna da yawa. Sai dai a ce komai ya yi. Karatun tsangaya, Allah ya sani, a wannan zamani to abu ne wanda ya zamto sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin in ka kalle shi ina ci gaba, Allah ya sani, kuma tasirinsa ba dan ƙalubale wani kuma alhamdulillah dama shi kalubalen Alkur'ani musamman da harka ta tsangaya tun da iso mu dama aka haka yake. Mu ne muke ganin abin kamar sabo, amma su ma magabata ba maki ma irin jarraba da suka gamu da ita ba irin ta ake mana ba, dan da irin ta ake mana ƙarshe watsawa za mu bar shi. To amma dai alhamdulillahi tasirinsa ina da matuƙar tasiri, Allah ya sani. Dan za ka ga musamman yanzu kamar amini na Gwani Suraka, kowane irin karatu ka zo da shi za ka yi, ko da musahafi kake amfani da shi, zai baka shawara ka koma na tsangaya. Abinda ake nufi karatun tsangaya shine karatun allo, wanda alhamdulillah magabata kamar marigayi Allah ya ji kansa Man Jafar ikan ce turmin dakan tilawa sai allo. Shi tasirin karatun tsangaya, Allah ya sani, musamman shine na allo, ya fi zama ya zamto mutum i girma da shi, i zauna lafiya da shi. Wanda ya zamto in aka kasance ba a sami karatun allon ba, to akan samu matsaloli. Wanda alhamdulillah in aka yi ma gyara a allo zai wahala Ya zamto in ka zo kana karatu baka tuno gyaran da aka yi maka a allon ba. Wani zubin za ga kurni aka yi malami yi maka, amma da ka zo gurin a zuciyarka za ka rinka hango cewar nan gurin amman kurni saboda a allo aka yi maka shi. Har ga Allah, karatun allo a wannan zamani, duk da cewa dai ga zamanin ga shi ga inda yake, amma dai alhamdulillah yana tasiri, kuma bayan Allah suna kulawa da shi, kuma suna tsayawa akan cewa lallai 'ya'yansu ya zamto su karatun allon, kuma ana samun natija insha Allah a cikin al'amarin. Allah ya sani kullum abin da malamai suke ta faɗi, wannan alkhairi da ya zamto muke kai, ya zamto a ce bayan ba mu, kamar ya zamto bayan Allah suka tafi, su ma ya zamto suka bar baya, bayan su ta ɗora. Allah ya sani ba mu da wani buri sama da wannan, ya zamto a ce hanyar nan tamu da ya zamto muke kai muka riƙe musu, ya zamto mu ma Allah Ubangiji ya sa bayan mu ya zamto ta ɗora, ya zama abin Allah bai yanke shi ba. Ba mu da wani buri sama da wannan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء، ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك، ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن، والله يعلم ما في قلوبكم، وكان الله عليما حليما. لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن، إلا ما ملكت يمينك، وكان الله على كل شيء رقيبا. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا، فإذا طعمتم فانتشروا، ولا مستأنسين لحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم، والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب، ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن، وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا، إن ذلكم كان عند الله عظيما. إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما. صدق الله العظيم.